Masa. Sai ake neman buɗe cewa a yanzu me mutum ya kamata ya roƙa wa zuri'arsa.
To, ai assalamu alaikum. Ina ga kamar kun yi abin nan, an yi kamar ɗan riga malam masallaci. Ai zai zo. Annabi Ibrahim alaihi mutumin kirki ne, salihi ne. Da ya tashi da ya gina Ka'abar, ya roƙi Allah ya karɓi aikin. Da ya tashi sai ce rabbi ja'alni muqimas salati. Sai ce min zurriyyati. Shikenan. Ka gane abin da za a roƙa. Rabbi ja'alni muqimas salati min zurriyyati. Alherin tunda ka bani ina so ya faɗaɗe shiga cikin zuri'ata. To haka ake, sai ka roƙi Ubangiji Allah ya sa ka zama mai tsaye da sallah, Allah ya sa zuri'a ka zama mai tsaye da sallah. An samu wannan, Allah duk sa zama haka, to an samu abin da ake so da yardar Allah subhanahu wataala. Ai za mu yi ta ganin abubuwansa alaihi salatu wassalam. Shi baban annabawa ne alaihi salam. Duk annabawan da Qur'ani ya lissafa, ina jin banda takwas wanda Qur'ani ya lissafa, takwas ne kaɗai ba 'ya'yansa ba, ba duk sauran 'ya'yansa ne alaihi salam. Shine Abul anbiya. Ya samu abu sosai, ya samu sidiku da Allah yake ba, ya ce rabbi waje alli lisani sidiqin fil akhirina. Allah ka sanya min harshe na gaskiya a mutane za su zo nan gaba su dinga ambatona da alheri. To shi ba a samu wata jama'a ko a wani irin kafirci suke da suke zagi Annabi Ibrahim alaihi salam, kowa ƙoƙari ke jawo kansa ya ce shi nasa ne. To Allah ya karɓi wannan addu'a, ja'alli lisani sidiqin fil akhirin. To kuma sai wata sidiqun, rabbi akhrijni adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin. Shi ma kullun haka ake so mu zama. Kullun in zaka fita roki Allah, adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Sai zama dai in zaka fita akan gaskiya zaka fita, in zaka shiga gurin gaskiya zaka shiga. To wannan addu'a ce ake son mu zama muna yi. To kuma ga wancan da Annabi Ibrahim alaihi ya roƙa, ya zama na harshen mutane, ya zama na gaskiya zai dinga ambatansa, ba harshen almandahana ba. Akwai wanda zai yabe ka akan idanka, amma a bayan idanka ya faɗi sharri. To wannan ba yabo ba ne. Na gaskiya wanda in ya faɗa da gaske yake, to an nan kenan. To sai kuma sidiku na ƙarshe, shine fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wanda ya samu wayannan to can zai gare. Shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Ƙarshe muna.